Billahi samil alim min shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan muna cikin aminci. Kamar da kuka sani, kuka saba ganin mu a kowace lokaci, muna kaɗan kawo muku waɗansu shirye-shirye da ke da alaƙa da shirye-shirye akan addinin Musulunci. Mukan ɗan kawo muku mahazarori da makamancin haka. Kamar da muka muku bayani a matakin farko, mun yi bayani akan cewa a wannan wata na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin namu zai sha bamban sabanin shirye-shiryen da muka saba gabatarwa. A wannan karan shirye-shiryen mu za su mai da hankali ne akan abubuwan da suka shafi maulidin ta ɓangaren abin da ya shafi tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inda kamar yadda kuke gani a cikin gida, ina tare da babban malami da zai gabatar mana da wannan muhadara kenan akan abin da ya shafi shi maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sheikh Muhammad Maharaz, wanda za mu tattauna da shi akan wasu batutuwa da ke da alaka da hadafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matakin farko. Idan kuna tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Arrafidi House TV, insha Allah nan ba da jimawa ba, bayan na gabatar da malam, za mu shiga cikin maudu'in mu domin mu gabatar muku da abin da ke gaban mu a wannan rana. Farko dai bara in isar da saƙon sallama ta ga malam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, masu sauraro, kamar yadda ne magana akan a farko, a wannan lokaci, ko kuma in ce muhadarar mu ta yau za ta mai da hankali ne akan hadafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matakin farko. Kamar yadda shi malam din zai mana bayani, zai warware wasu abubuwa da suke da alaka da shi maulidin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kila idan muka shiga, wasu na ganin cewa bid'a ne, ko kuma kila ma bai kamata ma a raya ita wannan sunna ba ta maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Duk a cikin bayanin malam insha Allah zai warware mana abubuwan da muke buƙata mu ji. Ala gafarta malam, a matakin farko, kasancewar shi wannan maudu'i na hadafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a me za ku ci dangane da shi wannan batu kenan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، وبعد، السلام عليكم ‘yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu. Muna taya al'ummar musulmi barka da shigowar wannan wata na Rabiul Awwal, wanda yake wata ne mai albarka, wanda a cikin shi ne aka haifi manzon rahama, wato Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka muna taya al'ummar musulmi barka da shigowar wannan wata. Kamar yadda dan uwa Malam Ismail ya gabatar cewa menene hadafin aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka koma zuwa ga wato tarihi kaɗan kafin a ansa wannan tambaya ɗin, za mu ga cewa tun zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda Alkur'ani ya ba mu labari a cikin Suratul Baqara, wato a lokacin da suke gina ɗakin Ka'aba kenan.
Na'am. Salatu wassalam, na'am.
To Annabi Ibrahim ya gabatar da wasu addu'o'i da ya roƙi Allah, wanda daga ciki a cikin Suratul Baqara aya ta 129, Allah subhanahu wa ta'ala yake hikayanto addu'an Annabi Ibrahim, yake cewa: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim." Wato Annabi Ibrahim a nan yana roƙon Allah ne, wato yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ka tayar da wani manzo wato a cikinsu, haka ne, wato ka tayar a cikinsu su al'umma ɗin, minhum, wanda zai zo daga cikinsu, ya tulu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta ayoyinka a gare su, wa yu'allimuhumul kitaba, wato ya sanar da su littafi, wal hikima, ya kuma sanar da su hikima, wa yuzakkihim, ya kuma tsarkake su.
Na'am.
Idan muka kalli wannan aya din, za mu ga cewa Annabi Ibrahim alaihi salam bayan ya roƙi Allah ya sanya zuriyar shi ta zama musulma, ya ce: "To Allah, ina roƙonka daga cikin wannan zuriyar tawa da za ta zama musulma mai sallamawa a gare ka, to ka fitar daga cikinta, ka fitar da wani manzo." Da wannan dalilin ne ma malamai suke cewa wato iyayen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba su taɓa yin shirka ba, wato ba mushrikai ba ne.
Saboda Annabi Ibrahim ya roƙi Allah ya wanzar da zuriyar shi ta zama musulma, kuma daga cikin wannan zuriyar musulma Allah ya tayar da wani manzo, shine wa ba'ath fihim.
Mhm. Rasulullah.
Yawwa, wato daga cikin wannan zuriyar tawa musulma, inji Annabi Ibrahim, a tayar da manzo a cikin su, minhum, daga ita wannan zuriya din.
Mm.
Saboda haka shi yasa ma kamar yadda muka sani a tarihi, hatta lokacin da aka aiko manzo, manzo ya fito ne daga gida na daraja, gida na kamala, kuma iyayen shi sun kasance akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Mm.
So da haka idan muka kalli wannan aya din, za mu ga roƙon da Annabi Ibrahim ya yi. Idan kuma muka koma cikin Suratul Juma'a, aya ta 2, inda Allah yake ba da labari dangane da aiko manzo din, yake cewa huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Mm.
Wato nan bayan an aiko manzo din kenan, waccan ita ce addu'ar Annabi Ibrahim. Wannan kuma Allah yana ba mu labari cewa shine wanda ya tayar da wani manzo, wato a cikin ummiyai ya tayar da wani manzo daga cikinsu, wanda shi wannan manzo din yana karanta masu ayoyin shi Allah din, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, kuma yana sanar da su littafi da kuma hikima.
Na'am. Mm. Mm.
Wa in kanu min qablu, wato duk da su aljama'a a wancan lokaci din sun kasance kafin aiko manzo kenan, lafi dalalin mubin, wato suna cikin bata wacce take bayyananna.
Mm.
Saboda haka akramakallah, idan muka kalli wannan aya din da wannan addu'a din, za mu ga hadafin ya fito mana ƙarara daga cikin wato hadafan da Allah ya sa ya aiko manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Ƙarara, na'am.
Wato hadafi na farko shine mai ya karanta ayoyin Allah ga su mutane.
Na'am.
Yawwa, wanda kuma daga cikin a cikin wayannan ayoyi din su ne a cikin shi akwai Qur'ani.
Mm.
Yawwa. Sannan abu na biyu shine ya tsarkake su. Nan tazkiya shine wato daga ya tsarkake su daga munanan ɗabi'u, kamar yadda muka sani musamman a lokutan baya sun kasance suna tauye ma'aunai, sun kasance suna binne 'ya'ya mata da rai, ana shan giya da dai munanan ɗabi'u.
Mm. Zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya bari wannan abubuwan.
Wato yawwa, sai ya tsarkake al'umma daga wannan, wanda hatta lokacin da hijiran farko da aka yi ƙarƙashin Ja'far bin Abi Talib zuwa Habasha, daga cikin abin da yake karanta mana Najashi cewa ga yadda muka kasance, shi kuma wannan manzo ɗin da ya zo ga yadda ya tsamar da mu ya mai da mu.
Na'am. Na'am.
Saboda haka daga cikin hadafin aiko manzo shine ya tsarkake mutane daga munanan ɗabi'u, ya mayar da su zuwa ga kyawawan ɗabi'u.
Mm. Ɗabi'u, na'am, na'am.
Yawwa. Sannan kuma ya sanar da su littafi. Littafi ɗin nan shine Alƙur'ani. Sannan kuma ya sanar da su hikima. Hikima wasu suna cewa hikima shine aje abubuwa inda suka dace, ko kuma ya zama hikima shine wato fiqihu da kuma hukunce-hukunce na shari'a.
Mm. Da suka dace, na'am. Na'am, na'am.
Saboda haka wannan shine hadafin aiko manzo daga cikin hadafa ɗin da Allah ya ambata mana a cikin Alƙur'ani.
Mm. Mm. To Allah gafarta malam, kamar yadda kai bayani akan abubuwan da suka shafi hadafin shi aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a kayi bayani akan irin yadda su jahiliya suka kasance kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa. Mm. Mm. Mm.
Bayan aiko shi din sai ya zama na abubuwa sun canza, kila inda ana cikin duhu yanzu an dawo haske saboda dalilin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya. Mm.
To yanzu idan muka duba za mu iya ganin kila akwai wani irin tasiri wanda aiko wannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake da shi, wanda kila mutane za su iya tasirantuwa da shi.
Mm. Mm.
Ba mu sani ba ko kila akwai wani magana da za ka yi mana dangane da abin da ya shafi tasiri na shi aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tsakanin al'umma.
Mm. Mm. Na'am. Idan muka kalli wannan hadafi din da kuma kamar yadda Allah ya faɗa ma a cikin wata aya, ina jin Suratul Anbiya aya ta 107, Allah yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am, na'am. Illa rahmatan lil alamin, na'am.
Kaga shi ma wannan zai iya zama cikin hadafin aiko manzo, wato an aiko manzo domin ya zama rahama ga al'umma.
Na'am, sosai. Al'umma, na'am.
Saboda haka kenan muna iya shi dai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya isar, kuma wannan hadafin ya samar.
Mhm.
To amma shin mun tasirantu ko ba mu tasirantu ba?
Mm. Wato, na'am, shi ne.
Saboda haka kenan akwai tasirin, tunda Allah subhanahu wataala a tausayin shi da lutufin shi domin shiryar da mutane ya aiko manzo, ko ba haka ba?
Mhm. Mhm.
Shi kuma manzo a tausayin shi da lutufin shi, shi kuma ya isar da wannan saƙon.
Mm.
Saboda haka in ba a ga tasirin ba, to ba yana komawa zuwa ga Allah ba ne domin ya aiko, ba kuma yana komawa zuwa ga manzo ba ne domin ya isar.
Na'am. Shi da aka aiko.
Yawwa, yana komawa ne zuwa ga al'umma.
Mm.
Wato ita al'umma Ta tasirantu da wannan saƙon ko bata tasirantu ba?
Mhm.
Ma'ana ta yi riko da ayoyin Allah ɗin, ta yi riko da hikima da hukunce-hukuncen da manzon ya zo da su, ta tsarkaku daga munanan ɗabi'un da ya kawo mata, ta zama mai tausayi kamar yadda aka ce an aiko manzon ko ba su zama ba.
Mhm.
Wannan shine hadafi ɗin. Saboda haka idan muka kalla za mu ga cewa al'umma, wato musamman musulmai a lokutan baya, sun tasirantu da waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am, na'am.
Kuma har yanzu ba a ce duka musulmai ba, wato akwai musulmai waɗanda suka tasirantu da koyarwar manzo da kuma alƙur'ani da kuma fiƙihun da kuma tsarkakuwa daga munanan ɗabi'u, kuma suka zama rahama ga al'umma. Amma kuma idan muka kalla a wani gefe ɗin za mu ga muna iya mu ce wasu ba su tasirantu ba a aikace, duk da a baki za su yi da'awan cewa su ma haka suke, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
Hatta ma wannan yakan jawo mana suka ga waɗanda ba musulmai ba, sai su ce to an ce daga cikin hadafin aiko manzo shine ya zama rahama.
Mhm. Na'am.
To mu musulmai mun zama rahama ya junanmu ma, mun zama rahama ga maƙwabtanmu, balle kuma sauran al'umma ma da ba musulmai ba.
To shi. Mhm. Ballantana ƙila kaga shi alamar tambaya ne kenan.
Alamar tambaya ne. Bal za ku ga ma misali irin kashe-kashe da ke faruwa da sunan addini da tayar da bama-bamai da makamantansu. To wannan ya yi kama da wanda ba musulmi ba yaushe zai fahimci cewa wa yuzakihim ɗin nan da aka ce a tsarkake al'umma daga munanan ɗabi'u, wanda zai kalle shi babu insaniya, wato babu mutuntaka, kawai a zo a tada bam, a zo a kashe mutane.
Mm. Kaga na'am. Wannan wasu zai saka ga suna ma kyamar shi musuluncin da kai saboda suna tunanin a gefe ɗaya ta'addanci ne addinin musulunci.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Saboda suna gani cewa ƙila a kai can, a kai can, a kai hari a can, a ƙona ina ne, a musulmai ne ke wannan abubuwan.
Musulmai ne ke yi.
Don haka ma idan musuluncin ma a haka yake, to abun a guje shi ne, abun kyama ne.
Abin a guje shi ne. Saboda haka ai dole zai zama abu biyu ne, ko dai ya zama haka musuluncin yake, musulman ne ba su ɗabbaka ba, ko kuma ƙila su fara shakka dangane da waɗannan ayoyin.
Mm. Mhm. Mm.
Aya ta ce ba a aiko manzo ba sai dan ya zama rahama ga talikai. Su kuma a zahiri a wajen aiki ba haka suke gani ba. To ko dai ayar ce ƙila su ce to ƙur'anin gaskiya ne, amma ƙila wannan ayan saƙa mana ita aka yi.
Mm. Mm.
Ƙila wato ba manzo ba ne ya zo da ita, saƙa ta aka yi bayan ba manzo, ko kuma ƙila akwai tan amma mu ne ba mu tasirantu ba.
Kaga kenan a cikin wannan gabar da kai sai nake tunanin kamar misali kila akwai wani abu da ya kamata a ce mutane su koya dangane da abin da ya shafi aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba ne ba, wanda zai sa kila waɗanda suke bayan fage su fahimci cewa eh lalle ba wai an aiko annabi ba ne kara zuba dan kankin kanshi, an aiko shi ne saboda me?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda al'umma. To idan aiko shi saboda al'umma, akwai buƙatar mutane su koyi wani abu daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Gaskiya ne. Na'am.
To ina gani malam, kamar misali idan da kila yanzu za ka mana bayani dangane da abin da ya shafi irin darasa ko kuma wasu abubuwa da ya kamata a koya wanda ke tattare da aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kila ina ga masu sauraron mu za su amfana da wannan.
To, idan muka kalli wannan yanayi da muke ciki, muka kalli hadafin na aiko manzo, kuma muka kalli yanayin da muke ciki, wato kamar muna iya mu ce musulmai mun sauka daga hadafi ɗin.
Na'am.
Saboda haka abin da za mu ɗan tunatar da al'umma ko kuma mu yi ƙara kira zuwa a gare su shine, wato ba laifi mu yi amfani da wannan dama ɗin, kamar lokacin da muke tuna cewa an haifi manzo, to sai mu ɗauki ko da wasu ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'o'in shi ko kuma wasu hadufa daga cikin hadafofin shi, mu ce bari to a wannan shekaran ta maulidi to wannan abin shi zan yi riƙo da shi.
Mm. Na'am.
Wato bari in zama in tsarkake kaina daga munanan ɗabi'u, ko bari in tasirantu da tausayi, wato in ce to wannan shekaran a wannan maulidin abin da zan tasirantu da shi kenan.
Mhm.
Wato hakan zai taimaka mana mu koma zuwa ga hadafi. Idan ko muka yi riƙo da wannan hadafi ɗin, to lallai darajar musulmai da wannan ƙasƙancin da musulunci yake ciki ko kuma muke a ciki mu musulmai, to za ta ɗaukaka ne, domin za mu samar da haɗin kai, za mu samar da taimakon junanmu da tausayin junanmu, za mu tsarkaka daga munanan ɗabi'u da ma abubuwan da ake jingina ma musulmai wanda sakamakon ayyukan da wasu bara gurba a cikin musulmai ɗin suke aikatawa.
Mm.
Kuma za mu ga cewa hatta shi kan shi manzo ɗin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato mutanen da suka tasirantu da kyawawan ɗabi'un shi suka musulunta, ba fa su yi ko kwatan ko kusa ma ba su kai adadin waɗanda ƙila yaƙansu aka yi suka musulunta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To yanzu idan kowanne daga cikin mu musulmai ya canza, ya zama mai tausayi ga halittu, mai tausayi da tausayawa, ya zama ya tasirantu da ayoyin Allah ɗin, ya yi riƙo da littafin Allah, ya zama ya yi riƙo da hukunce-hukunce da hikima da manzo ya zo da ita, ya zama kuma ya tsarkaka daga munanan ɗabi'u, wanda kuma in ya tsarkaka daga munanan ɗabi'u to Kenan kai tsaye zai siffantu ne da kyawawan ɗabi'u. To idan mutum ya zama haka, to da sauran musulman da ba su gyaru ba da ma sauran waɗanda ba musulmai ba, to za su tasirantu, hakan zai jawo su zuwa ga musulunci. Musamman wanda yana akan malamai, wanda yana akan duk wanda yake kiran kanshi musulmi, ya ɗoru akan wannan hadafi ɗin na manzo, ta yadda zai ba da dama sauran waɗanda suke ba musulmai ba ko kuma waɗanda wata shubuha ko wani rashin fahimta ya shige su, ya zama sun dawo sun bi kan wannan addini ɗin wanda yake na musulunci, kuma sun bi kan wannan hadafi ɗin. Kuma muna iya mai amfani da wannan dama ɗin da muke da ita ta maulidi mu dawo akan wannan hadafi ɗin na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Tuna ga masu sauraro, da fatan mun amfana da waɗannan daɗaɗɗen bayanai da muka saurara daga babban malaminmu da muka gaito a wannan mako, wato Sheikh Malam Muhammad Maharazu, wanda ya mana bayani a taƙaice dangane da abin da ya shafi hadafin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin tasiri wanda ya kamata a ce aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da, wato akwai tasiri a cikin wannan abun wanda mutane za su tasirantu da shi. Sannan kuma a ƙarshe ya yi bayani dangane da irin abubuwan da darasa da ya kamata a ce mutane sun koya a ɓangaren da ya shafi aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci waɗanda yake buƙatar al'umma musulmi su duba, su yi nazari akan su, su gane cewa akwai abubuwa tattare da aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da ya sa ma kila muke gabatar da ita wannan suna ta maulidi kenan, saboda a fahimci wasu abubuwa da dama dangane da abin da ya shafi wato maulidin Annabi da ma shi annabin kansa. To ina ga masu sauraro, kamar yadda kuke tare da mu, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Arrafidi Hausa TV, inda za mu ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryen namu. A bayan wannan akwai wasu shirye-shiryen ma masu zuwa, amma kar ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar mu akan shafin mu na Facebook akan Arrafidi Hausa TV da kuma shafin mu na YouTube a shi Arrafidi Hausa TV din. Insha Allah ba da jimawa ba za mu tattara tabarmar shirin mu ƙara gaba. Amma kafin mu ƙara gaba, ban sani ba malam kuna da wata magana ta ƙarshe da zai yi ma masu sauraro.
To abin da dai na faɗi ɗin nan shine, to kuma abin da dai zan ƙara a kai, yana da kyau mu fahimci cewa wasu abubuwa ɗin da manzo sallallahu an aiko manzo ne domin ya ƙara bayani ya kuma ƙara fahimtar da mutane ƙila abubuwan da hankulansu ba sa riska. Saboda haka ba ko da yaushe ba ne mutum ƙila zai tsawon wanda yake ba musulmi ba, ƙila kawai in ya lissafa abu a hankalin shi sai ya ce wannan abun ba daidai ba ne ko wannan kaza, ko kuma a wanda yake shi musulmi ɗin da sauransu. Saboda haka kenan ko da abin da muka auna shi a hankalce muka ga cewa wannan ya dace da hankali, to shi ma manzo da shi ya zo.
Na'am, da shi.
Abin da kawai muka ga kawai bai dace da hankali ba, to ba da shi manzo ya zo ba.
Ba shi ya zo ba, na'am.
Abin da kawai hankalinmu bai riska ba kuma ya dace da hankali, to manzo sai ya zo ya ƙara mana bayani a kan shi. Saboda haka yana da kyau mu dawo cikin hankulanmu kuma mu bi shari'anmu. Duk wani abin da muke so kila na rayuwa ko na daɗin rayuwa, to a shari'a akwai shi kuma ya dace da hankali, kuma sai mu yi riko da shi. Wannan dai shine insha Allah, sai mu tsaya nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam, Allah ya saka alkhairi.